Ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa Bala Bello Tinka ya lashe tikitin takarar gwamna na jam'iyyar ADC a jihar ta Gombe bayan zaɓen fidda gwani da aka gudanar a ranar Litinin. Jami'in da ya jagoranci zaɓen ya bayyana cewa Tinka ya zama ɗan takarar gwamna na jam'iyyar ne ta hanyar amincewar mambobin ADC. Da yake jawabi bayan ayyana shi a matsayin ɗan takarar jam'iyyar, Tinka ya gode wa mambobin jam'iyyar bisa amincewar da suka nuna masa, yana mai cewa idan aka zaɓe shi zai yi duk mai yiwuwa domin cika alƙawarin da ya ɗauka. Ya yi alƙawarin samar da shugabanci na gari da kuma aiwatar da ayyukan ci gaba da za su amfani talakawa kai tsaye idan ya yi nasara a zaɓen na 2027. Rahotanni sun kuma nuna cewa Tinka ya taɓa neman tikitin sanata mai wakiltar Gombe ta Arewa a ƙarƙashin jam'iyyar ta APC a shekarar 2022, amma ya sha kayi a hannun Sanata Sa'idu Ahmad Alƙali, wanda daga bisani tsohon gwamnan jihar Ibrahim Hassan Ɗankwambo ya kayar a babban zaɓe. Haka kuma Tinka shi ne jagorar ƙungiyar yaƙin neman zaɓe ta Neighbour to Neighbour da ta taimaka wajen samarwa Ɗankwambo gagarumar nasara a zaɓen 2015, duk da ƙarfin jam'iyyar APC a jihohin Arewa a wancan lokaci. A matsayinsa na mai kula da yankin Gombe ta Arewa a yaƙin neman zaɓen Ɗankwambo na 2015, an ce ya taimaka wajen samun nasara a dukkan ƙananan hukumomin yankin da kuma wasu sassan jihar. Rahotanni sun bayyana cewa wannan ne karo na farko da Tinka ya zama ɗan takarar babbar jam'iyya a babban zaɓe, lamarin da ake ganin zai kawo sabon sauyi a siyasar jihar Gombe kafin zaɓen 2027. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya yi watsi da iƙirarin cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sami ƙuri'u sama da miliyan 10 a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC da aka gudanar a ƙarshen wannan mako. Jami'an APC sun bayyana cewa Tinubu ya sami ƙuri'u 10,999,160 domin zama ɗan takarar shugaban ƙasa karo na biyu. Sai dai Atiku, yayin da yake zantawa da manema labarai bayan kaɗa ƙuri'arsa a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar ADC a gundumar Ajiya da ke Yola ta Arewa a jihar Adamawa, ya ce waɗannan alƙaluman ƙarya ne kawai aka rubuta. Ya buƙaci 'yan Najeriya su yi amfani da zaɓen shekarar 2027 wajen kawar da jam'iyya mai mulki saboda a cewarsa, gwamnatin Tinubu ta gaza wajen shugabanci tare da nuna halin ko-in-kula da wahalhalun da talakawa suke sha. Atiku ya ce ƙarya ne, an zauna ne kawai aka rubuta waɗannan alƙaluma. Ya kuma roƙi jama'a su yi watsi da sakamakon zaɓen fidda gwanin na APC. Da yake magana kan zaɓen fidda gwani na ADC, Atiku ya ce yana ƙarfafa gwiwa ganin yawan matasan da suka halarta. Yana mai cewa idan matasa suka rungumi wani abu, hakan na nuna yana da amfani ga su da iyalansu. Game da yiwuwar lashe babban zaɓen 2027 idan ya zama ɗan takarar ADC duk da rikice-rikicen cikin jam'iyyar, Atiku ya ce suna da ƙwarin gwiwar samun nasara. Ya ƙara da cewa saƙona ga 'yan Najeriya shi ne su zaɓi ADC, duk wata jam'iyya banda ADC za ta ƙara jefa mutane cikin wahala da tsadar rayuwa.
Murabus ɗin shugaban Majalisar Dokokin Senegal El Malick Ndiaye ya ƙara baiwa tsohon firaministan ƙasar Ousmane Sonko damar zama sabon shugaban majalisar ƙasar. Rahotanni sun ce Majalisar Dokokin Senegal na shirin kaɗa ƙuri'ar zaɓen sabon shugaba tare da amincewa da dawo da Sonko a matsayin ɗan majalisa. Ana ganin wannan mataki na zuwa ne bayan samun saɓanin siyasa tsakanin shugaban ƙasar Bassirou Diomaye Faye da tsohon abokinsa Ousmane Sonko bayan rabuwar kawunansu a baya-bayan nan. Hukumar Lafiya ta Duniya (WHO) ta yi gargaɗi ga ƙasashen da ke maƙwabtaka da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, inda ta buƙace su da su ɗauki matakin kariya cikin gaggawa domin daƙile yaɗuwar cutar Ebola. Darakta Janar na WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ya bayyana cewa ƙasashen da ke kusa da DR Congo na cikin babban haɗarin kamuwa da cutar, musamman ganin yadda ake samun saurin yaɗuwarta a wasu yankuna. Ya ƙara da cewa wannan sabon ɓarkewar Ebola na zuwa ne da ƙalubale masu yawa saboda har izuwa yanzu babu cikakkiyar rigakafi da hukumomin lafiya suka amince da ita domin daƙile cutar gaba ɗaya. A cewar WHO, ƙasashe 10 ne ke cikin haɗarin yaɗuwar cutar, waɗanda suka haɗa da Angola da Burundi da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da Habasha da Kenya, sai kuma Rwanda da Sudan ta Kudu da Tanzania da kuma Zambia. Hukumar WHO ta jaddada muhimmancin wayar da kai, sanya ido a iyakoki da kuma ƙarfafa tsarin kiwon lafiya domin hana ɓarkewar cutar zuwa wasu ƙasashe. Wata babbar tawaga daga Iran ta kai ziyara ƙasar Qatar domin tattaunawa kan rikicin Gabas ta Tsakiya da kuma batun kuɗaɗen Iran da aka daskarar sakamakon takunkumai. Tawagar ta haɗa shugaban Majalisar Dokokin Iran Mohammad Bagher Ghalibaf da ministan harkokin wajen ƙasar Abbas Araghchi, inda suka isa birnin Doha domin ganawa da jami'an diflomasiyya. Rahotanni sun ce tattaunawar ta fi mayar da hankali ne kan mashigin Hormuz, shirin uranium na Iran da kuma yunƙurin sasanta rikicin da ke tsakanin Iran da Amurka. A gefe guda kuma, shugaban China Jinping ya gana da Firaministan Pakistan Shehbaz Sharif a Beijing, inda suka tattauna batutuwan siyasa da diflomasiyya a yankin.